سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko na mai sake nana ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haduwar mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, daren Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan Maris 2026 miladiya, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu bin Sa'id, da ke garin Guru a jihar Yobe, domin ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin waɗannan kwanaki masu albarka. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 39 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, sura ta shida cikin jerin gwanon surorin Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Yau kuma insha Allah za mu tashi farkon aya ta 40 daidai ne a cikin wannan sura. Amma dai kafin nan akwai 'yan tambayoyi da kuma masu neman addu'o'i. Ina ga wannan ma addu'a ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tambaya akan hukuncin spot trading a crypto da kuma trading a gold, domin yanzu yana daraja sosai. Allah ya saka da alkhairi, amin. Ikon Allah. To, tambaya akan spot trading, ina ga na yi maganganu akan wannan abun, har lecture ma ina ga na shayi. Shi abin da yake da alaka da crypto, fatawoyin malamai guda uku ne daban-daban. Wasu suna ganin haramun ne wannan abun, akwai high level of uncertainty, kawai a haƙura da shi a bari. Wasu suna ganin a'a, wannan abun asalinsa mu'amala ce, ita kuma mu'amala asalinta halal ne, so don haka sai dai in akwai abin da ya haramta sai shi a haramta shi. Wasu suna ganin a'a, a duba abin da yake halal a ciki a halatta shi, wanda yake haram a ciki a haramta shi, tunda dai mu'amaloli ne ake gudanar da su a wani yanayi na zamani da ya zo da shi. To ai dama akwai irinsa a fili. Abin da in an gudanar da shi a fili haramun ne, to wannan haramun ne in an yi shi virtually. Wanda kuma in an yi shi a fili halal ne, to in an yi shi virtually menene laifinsa? Shi yasa suke ganin cewa a tantance abin da yake na halal a halatta shi, wanda yake na haram a haramta. Kuma na sha faɗa, ni na fi gamsuwa da wannan fahimtar. To, daga cikin mu'amalolin crypto da nake ganin ba su da matsaloli kuma sun cika ƙa'idoji na mu'amala a musulunci, mu'amalar kasuwanci a musulunci, akwai spot trading. Ka siyi abu wanda ka duba ka gani bayan ka yi lissafe lissafen ka na ƙwararru, fundamental analysis ɗinka da technical analysis ɗinka, sai ka siyi abin da kake so ka siya, ka riƙe, kana na yana nan a cikin wallet ɗinka, naka ne kuma ba mai taɓa maka ko shekara 10 zai yi. Sanda ka ga dama kake so ka siyar, ka fitar ka siyar. Wannan haja ce ka siya mai daraja, kuma lokacin da kake so ka siyar da ita, in ka ci riba, abin da kai mu'amala ce ta halal, ba kaman futures ba wanda a kai tsaye baka mallaki abun ba, kawai ana speculating ne akan abin da yake a gaba. Ina ga na sha magana akan wannan. A tawa fahimtar, wallahu a'la wa alam, ina ga haka ya kamata mu'amalanci wannan sabuwar mu'amala da ta shigo kuma matasan mu suka shiga gaba ɗaya. Maimakon a tattara a haramta gaba ɗaya, mu tsaya mu fahimci abin, mu auna shi a ma'aunin yadda ake gudanar da shi. Wanda ya daidai da shari'a ba shi da wata matsala, inda mu'amalar an gudanar da ita a fili, shikenan sai a halatta. Misali yanzu hukunce hukuncen kuɗi na transfer akwai bambanci da hukuncin kuɗi wanda yake cash? Duk ɗaya ne ai hukuncin su, duk kuɗi ne. To haka shi ma wannan nau'in kuɗi ne, yanayin zamani ya zo da shi. A yanzu dai duniya ƙasashe formally da yawa ba su karɓa ba, akwai ƙasashen da sun yarda da shi, to amma ba a san me gaba zai yi ba. Idan aka tattara hukuncin aka ce duka gaba ɗaya filleri, to kuma sai daga baya in ya zo kuma yanayi ne da za a yi amfani da shi, sai a dawo ana warware fatawoyin da aka yi a baya. Wallahu a'la wa a'lam. Bangaren tambayar ta biyu dangane da trading ɗin gold, yana tambaya cewa shi kuma menene halascinsa.
To, idan yana nufin trading ɗin gold, ka siya a baka, ka rike shi, lokacin da ya daraja ka siyar, wannan ai kasuwanci ne mai asali. Kasuwanci ne mai asali, musanya ne da tun a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma asali da shi ake yi ai. In dai ka siyi gold ne saboda kana ganin zai tashi gaba ka siya, in ya tashi ka siyar da kayanka, wannan ai mu'amala ce wacce take tana da asali. Don haka ya halatta, misali in kana da 'yan tsabobinka, kamar yadda ya ce ya ga gold ɗin yanzu yana daraja sosai, kuma haka ne, hatta ƙarin a nisabin zakka da kuka ga ya tashi lokaci ɗaya daga kusan miliyan 13 lokaci ɗaya tafi miliyan 18, tashin gold ne ya kawo, ba tashin dola ba ne. A 'yan tsakanin nan dola faɗuwa ta yi a kasuwar duniya, kuma faɗuwa ta yi a kasuwar Najeriya, naira ma daraja ta yi. To amma sai kuma nisabin zakka ya ƙara yin yawa wanda bai taɓa kaiwa wannan yanayin ba, ya kai miliyan 18 da wani abu. Ba komai ya kawo ba illa tsadar gold. To wanda yake ganin yana hasashen zai ci gaba da tashi kuma yana da kuɗinsa ajiyayye, zai iya trading da shi mana, zai iya siya ya ajiye. In dai spot ne, ka siya ka rike. To in kuma ba gold ɗin bane na hakika, ba karɓa ake ana bayarwa ba, yana nufin trading ɗin gold a matsayin ɗaya daga cikin kuɗaɗen da ake trading a kasuwar forex, domin ana iya trading gold a kasuwar forex a matsayin ɗaya daga cikin kuɗaɗe, sai a yi speculating tsakanin gold da dola, wanne ne zai yi sama, tsakanin gold da dola wanne zai yi sama, wannan ya buy, wannan ya sell, amma duka a iska, ba wai a buy din gaske bane, ba sell din gaske bane. Kawai yayi buy, in yayi daraja zai bada ribar ciki, yayi sell, in yayi daraja a bashi ribar, in kuma yayi kasa aka samu sabanin haka, shikenan an ci kuɗin sa. Wannan ai ba kasuwanci bane, wannan CFDs ne. So in yana nufin trading din gold na CFDs, contract for difference, wanda za a baka difference din abin da kai speculating ka siya, kamar yadda ake a kasuwar forex, wannan ai ba trading bane na hakika, trading ne na CFDs. Kuma yawanci shi ma akwai futures a ciki, akwai leverage, akwai margin, sannan kuma babu spot. Yawanci ana yin sa ne akan wannan CFDs din. To in irin wannan ne, to shi kuma wannan hukuncin su ɗaya da wancan forex din da ake yi wanda bai halatta ba, shi ma bai halatta ba saboda bai cika ka'idojin mu'amala a shari'ar Musulunci ba. Wallahu a'la wa a'lam. Ce wannan ma ina ga da rashin lafiya, wannan ma addu'a ce. Wannan ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara wa rayuwa albarka da ta alaramma gaba ɗaya." Amin, alaramma. Yawwa, ai gwara ku dinga haɗa da alaramma.
Nan da ɗan hada hada.
Ya ce: "Malam, ni corper ne kuma ina dab da kammala service, kuma na yi ƙoƙari na ɗan yi savings, ina so na fara sana'a idan na gama insha Allah." Allah ya baka nasara. "Dan Allah malam, ina roƙon addu'a da kuma shawara akan kasuwancin da zan yi." To addu'a da ya mun riga mun yi ko? Eh, ko ba komai dai ya koya a kofofi darasi. Alawin an karɓa, kada a dinga kashewa duka, ko a ɗan yi savings dan a ɗan samu a yi wani abu bayan service, saboda labor market ɗin a cushe take sosai. Yawwa, ita ce gaskiyar magana ai. Gone are those days lokacin da gwamnati take bawa graduates aiki automatically da an gama. Na shekara 10 ma da suka gama suna nan. Kwanaki nake baku labarin wani mai napep yana jan keke napep, ya ɗauko ɗalibai za su je registration. Sai suke cewa, yake hira da su, yace: "A ku dama yan makaranta ne?" Suka ce: "A registration za mu je." "In za ku fara?" "Eh." Sai ta ce: "Allah sarki, na tuna ni ma lokacin da na zo registration 2015." 2015 ya je registration, kun gane? Yanzu kuma 2025 yana jan a daidaita sahu.
La hawla wala quwwata.
Kun gane karatun ku? Ma'ana yanzu yana gaya musu fa shi yanzu registration ɗinsa 2015, watakila graduation ɗinsa 2019 ko 2020, har da strike da COVID da waye, ko?
Eh, haka ne.
To yanzu shekararsa 5 da gamawa, amma gashi a napep. Kaga in suna da dabara, wannan karatun da ya koya musu ai ba karami bane, karatu ne mai zurfi sosai, cewa in fa kuka shiga makarantar nan, to kuma in kuka samu dama ku da sojan haya ku fara, ba sai kun gama ba.
Kun gama ba.
Yawa, ana cikin karatu in kuka samu damar sojan haya ku, ita ce gaskiyar magana ai. Yawa, so don haka shi dai wannan matashi ya yi farar dabara kuma ya burge ni kamar yadda na faɗa tun farko. Muna addu'a Allah ya taimake shi ya bashi nasara. Sauran matasan mu masu kokarin neman na kai, ko graduates ko non graduates, ko wanda direct ma suka tafi kasuwar suka bar digirin, ba dama ba dole bane a waye ce kowa sai yayi digiri. Duk mentality ne muka dauka, ko ba haka ba? To duk Allah ya sanya musu albarka. Shawara ta gare ka ɗaya zuwa biyu: kai riko da gaskiya, corper.
Kai riko da gaskiya da amana a duk abin da zaka yi, wallahi zaka ci nasara. Ko ya yake, ka fara shi da gaskiya da amana, a san ka da gaskiya da amana, zaka ci nasara abin da kake yi. Ka riƙe gaskiya da amana, wannan ba ƙaramin jari bane a matsayinka na corper. Ko da yake bayan ma ka gama, yanzu ka zama graduate, ko ba haka ba, ex corper. In ka kammala ka shiga kasuwa, ka riƙe gaskiya da amana. Duk yadda za a je a dawo, ka riko da gaskiya, komai ɗacinta, ko me ta ka ja maka ka biya. Duk yadda aka juya, kai riko da gaskiya. Sannan a fuskar kasuwanci, in ka zo farawa, ka yi ƙoƙari ka yi wani abin da zai bambance ka da sauran masu yi. Ka yi adding value. Ka nemi sana'ar da za ka yi, sai ka yi adding value. Menene matsalar mutane da ba a ƙara sai musu ba a cikin sana'ar? Kai sai ka ƙirƙira ka yi. Misali, yanzu ana siyar da gawayi ko ina a titi, amma wani kuma wataƙila ba inda a garinku ba inda ake siyar da gawayi ana kaiwa har gida. Kai idan kai naka gawayin, sai ka ajiye shi a titi, kuma ka rubuta lamba, duk wanda yake so, free delivery har gida. Baka zo da differently ba, kai adding value. Yanzu wani yana so ya siya, ya wuce ya manta, ko sai ya fita office kuma an ce ya taho da gawayi, ko ya fita kasuwa an ce ya taho da gawayi. Idan kai kana aikawa har gida, shikenan, sai ka samu wani yaro mai keke da kariyarsa, duk ɗaya in ya kai 200, ba sai ka biya mai a daidaita sahu ba. Duk guda ɗaya in ya kai, ko na 200 ko na 1000 aka siya, in ya kai maka zaka bashi 200, a hankali zaka zo ka fanshe. To sai zama an san ka da wannan, shine value addition din. Kamar yadda wani masanin entrepreneurship da personal development yake cewa, duk lokacin da ka shigo za ka yi kasuwanci, ka duba matsalar mutane. Menene matsalar da take damun al'umma? Ka nemo mata solution. In ka kawo solution, ka zama solution provider, za ka samu kuɗi. To amfanin mai ilimi ya shiga kasuwanci, to ai ya shiga da iliminsa, don haka zai iya yin abin da zai kawo, zai iya samar da maslaha ga al'umma. To kuma sai a haɗa da haƙuri, kar a yi siki da zuci. Wannan shawara ta ƙarshe kenan, a haɗa da haƙuri, kada a rena riba, kada a rena riba. Abin da aka samu, komai ƙanƙantarsa, a yi uzuri, in ba ya zama dole ba sai a cikin riba. Kada ka yadda ka dinga hidima a cikin capital, wannan kuskure ne. Ba a ko canja hula ba a yi, ko canja hula ba a yi da capital, sai abin da kuɗi ya kawo. In kuɗi ya kawo kuɗi ƴan uwansa, to a nan ne za a yi uzuri da abin da ya kawo. Amma ka fara da ɗan ƙanƙanin jari, kana hangen hular wane, kana hangen rigar wane, ka nemi yadukan ka masu ƙwari guda uku ko guda huɗu, a yi maka kufta ko a maka irin design mai kyau na zamani, kuma kala kusan ɗaya ɗaya saboda kar a gane ka. Ma wannan kake, ko ba haka ba? Kawai kai developing kala, kai blue ce kalar ka. Yi mana da ɗan haske haske mai ɗan duhu duhu da kuma mai duhu sosai, ba shikenan ba? Da milk da milk milk da milk mai ɗan duhu, shikenan kawai. Sai kai ta maimaitawa a gaci suna da yawa, ba shikenan ba? Yawwa, kada ka yadda ka ce za ka shiga ɗinke ɗinke da sabon jari, ba a haka shi ma a kasuwanci. To kuma sai ka je ka samu masana iya ilimin kasuwancin da za ka shiga, su kwatanta maka, su baka ilimi, dan a makaranta ba a koya maka wannan karatun ba. Wancan na theory aka zuba maka. In ka zo za ka yi, ka shiga ka nemi ahalin zikiri, fasalu ahalin zikiri in kuntum la ta'lamuna. Allah ya sa mu dace. Wannan na biyu da na uku da na huɗu, ina ga duka neman addu'o'i ne. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, da fatan an sha ruwa lafiya. A malam, ina neman addu'a, wani dan uwana ne aka zambata, Allah ya kwato masa hakkinsa." Amin. A wannan yanayin da ake ciki kuma aka yi zamba, Allah ya kwato masa hakkinsa. Wannan ma addu'a ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah malam, akwai yar uwata tana fama da rashin lafiya, tana neman addu'ar ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi duka waɗannan da suka rubuto buƙatunsu, ba iya mu kaɗai suke nema mu taya su da addu'a ba, tallatawa suka yi a matsayin ku na ƴan uwansu musulmi, ku tuna da su a cikin addu'o'i, kuma kuna da naku buƙatun, sai Allah ya amsa muku. Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan da hakkinsa ya tafi, Allah ka bayyana masa. In kuma bai bayyana a nan ba, sai Allah ka sa masa shi a cikin lahira savings account ɗinsa, dan zai biya shi a can ranar da ba shi da abin biya ɗin, ko dai a ɗauki ladansa a zuba masa, ko kuma a ɗauki zunubansa a lafta masa. Ita ma wannan marasa lafiya, Allah ka bata lafiya. Sauran marasa lafiya mu ma Allah ka ba su lafiya. Kuma mun gama karatu, insha Allah za a yi addu'a. Amin, Allah rahma.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين؟ بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul ara'aytakum in atakum azabullahi, ashe yanzu baka gansu ba waɗannan kafiran, idan azabar Allah ta zo musu, ko kuma au atatkum sa'atu, ko kuma alkiyama ta zo bagtatan ba tare da sun shirya ba, a ghayrallahi tad'una in kuntum sadiqin, shin wani Allah za ku kira in dai da gaske kuke, ko kuma Allah za ku kira? Bal iyyahu tad'una, Allah din za ku kira lokacin da kuka shiga musiba. Wa tansawna ma tushi, bal iyyahu tad'una.
فيكشف.
Fayakshifu ankum ko?
فيكشف ما تدعون إليه.
Fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Allah za ku kira sai ku nemi ya yaye muku abin da kuke ciki na damuwa in ya ga dama, wa tansawna ma tushrikuna, sai ku manta da abubuwan da kuke shirka da su, kuke kira ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana a wannan aya akan ɗabi'ar mushrikai da idan suka ga halaka sai su koma ga Allah. In suka ga halaka sai su koma ga Allah. Duk lokacin da aka jarraba su da wani abu, suka ga cewa ga halaka ta taho, to a haka a ɗabi'ar su in suna zaune normal suna bautawa wani Allah, amma idan bala'i ya tunkaro su kuma sai su koma ga Allah. To shi ne Allah subhanahu wataala ya ce, to me yasa suke wannan din? Me yasa ba za su koma wajen waɗanda suke yi wa shirka ba, sai su yaye musu abin da suke ciki, kamar yadda ya faɗa, wa idza gashiyahum mawjun kadhulali ko?
نعم. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين.
Ya tseratar da su fa.
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Wa idza rakibu fil fulki da'u
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wa idza darra massakum ad-darru
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
dalla An gaishe ka ɗan gari, Allah ƙara ƙarfin tilawa. Allah subhanahu wataala duka waɗannan ayoyin yana karanto mana yadda mushrikai suke contradicting kansu. Idan suna zaune lafiya suna da abin bautarsu, in suka shiga matsala kuma sai su koma ga Allah. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa in dai da gaske ne, idan suka shiga matsalar me zai sa ba za su kira waɗancan ba?
Dan me za su dinga kiran Allah kuma idan ya tseratar da su, bayan sun tserata kuma maimakon su gane cewa yanzu sun gane gaskiya ko sai su ci gaba? Wataƙila in da kuskure suke yi, to yanzu sun ga cewa waɗancan ba za su iya musu komai ba, to me zai sa ba za su bar su ba su kama Allah subhanahu wataala? Amma falamma najahum ilal barri idahum yushrikuna. Idan Allah ya tseratar da su, to daga nan kuma idahum yushrikuna, sai su koma cikin shirkar su. Wanda wannan shirka, wannan imani ne ba na gaskiya ba, imani ne na jin cewa babu yadda za su yi. Shi dan irin imanin Fir'auna, shi ma Fir'auna da ya yi imani bisa raɗin kansa ne, lokacin da yake cikin mulkinsa, yana cikin ganiyarsa, wa hadhihi lanharu tajri min tahti, ba daɗi yake ji ba?
Gaskiya kan.
Ya yarda cewa ana rabbukum, la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila, ya ce wa ana minal muslimina. Lokacin da yake yi wa Annabi Musa gori, alai alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina, ya tuna a lokacin yana tunanin cewa wa ana minal muslimina? Sai da ya shiga cikin halaka, a lokacin da ya manta cewa ya fa taɓa da'awar cewa ana rabbukumul a'la, ya manta cewa ya taɓa da'awar cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, bai san wani abun bauta da gaskiya ba sai shi karan kansa. Amma kuma yanzu da ya sha wahala, da ya ga halaka, sai cewa ana minal muslimina. To da an fitar da shi yadda sauran suka aikata, da a ce an tseratar da Fir'auna ba da gangan jikinsa ba, da ya yi imanin an fito da shi an gwada shi, ina tabbatar maka ƙara komawa zai.
Gaskiya ne.
Wannan abin da ya faɗa irin yadda waɗannan kafiran suke yi ne. Falamma najahum ilal barri idan faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. To haka a nan ya ce a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin. Wani Allah za ku kira ai in dai da gaske kuke yi, ba Allah za ku kira ba lokacin da kuka ga halaka, ko kuma a ce alkiyama za ta tsaya. Ka san yanzu da an ji alamu, ba ma alkiyama ba, ko ya aka dan samu rikicewa ko yanzu kowa ina zai nufa? Masallaci. Ba wanda zai ce bari ya koma wajen wata shiririta. Hatta waɗannan waɗanda aka yaudara, aka sanya su suna bautar wani, suna itikadin cewa wannan shine aqidar musulunci, wallahi yanzu da za a dan matsa kaɗan a ce duhu yayi kuma rana bata faɗi ba, ya kamata rana ta faɗi, ta ki faɗi, ka je wajen su ɗan anti ka gani, duk irin su zuru zuru zai yi. Ba za su yadda ba, ba za su ƙara kiran wai wai in ya su kowane ne ba, irin Allah za su yi na gaskiya, saboda sun san wannan abu Allah ɗin na gaskiya shine na gaskiya, in ya sun ya halicce shi. To irin waɗannan dukkaninsu, duk wanda ya ji matsa, ya ji ya shiga hannun Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya koma ga Allah. Amma kuma wataƙila da za a warware, sai su koma kuma su ci gaba da shigantakarsu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce bal iyyahu tad'una, ba za ku kira waɗancan ɗin ba, Allah ɗin za ku kira. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi, sai kuma in ya ga dama, in sha'a, in ya ga dama, sai ya yaye muku abin da kuke ciki ɗin. Watan sauna ma tushrikuna, sai ku manta abin da kuke masa shirka ɗin. Sai Allah ya baku, amma kuma ku manta da waɗancan ɗin. Kuma da zai ƙara yaye muku, in kuka ƙara samun faraga kuma ku ƙara komawa. Wannan wanda irin double standard ne? Allah subhanahu wataala ya ce falaula id ja'ahum ba'suna.
ولقد أرسلنا ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Walaqad arsalna.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Hakika mun aika annabawa a cikin al'ummomin da suka gabace ka. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai muka jarrabe su bil ba'sa'i, da talauci da wahala, wad darra, da kuma cututtuka, al amrad wal asqam wal alam. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra ولكن فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون, domin su kankan da kai su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah subhanahu wata'ala ya ce dama lokacin da wannan jarrabawar ta zo musu daga Allah subhanahu wata'ala, tadarra'u, sun kaskantar da kai, Walakin qasat qulubuhum, sai dai ba su yi haka ba, zukatansu sun ƙara bushewa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'maluna, sai shaytan ya ƙara ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa, wanda waɗannan ba su wa'azantu ba. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da abubuwa kamar yadda aka jarrabi al'ummomin baya ko wa akhadnahum kamar yadda aka jarrabi Banu Isra'ila ko da al'ummala ko ina ayat take can?
Cikin Araf.
Can cikin Araf. Yawa, kawo ta za ka yi ai. Ka ce cikin Araf, na san cikin Araf.
Ya ce wani ke yawan in kamo sai in kama.
Wani nake kamowa sai ka kama.
In ka kamo sai in kamo. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To ire-iren su Allah subhanahu wataala yake bayani a wannan aya. An jarrabe su da jarrabawa kala-kala, amma duk da haka sai suka yi girman kai, ba su bi Allah subhanahu wata'ala ba. To sai Allah ya musu istidraji, yace falamma nasu ma dhukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka manta abin da aka gargaɗe su da shi, ma'ana suka kawar da kai. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah subhanahu wata'ala sai ya musu istidraji, sai ya buɗe musu ƙofofi na ayyukan na hanyoyin alkhairi. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka sakankance suka ji daɗin abin da Allah ya jarraba su da shi, da istidrajin da ya musu, da talalan da ya musu. Akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Sai Allah subhanahu wata'ala yace sai ya kama su baghtatan, lokacin da ba sa shirye, wanda wannan shine kamun Allah subhanahu wata'ala. Falamma nasu ma dhukiru bihi, ai lamma taraku, lokacin da suka bar abin da aka yi musu gargaɗinsa, kamar yadda can Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika atatka ayatuna ko fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kamar haka ne ayoyin Allah suka zo maka sai ka basu, to haka kai ma yau za a barka. Dan ba za ka fassara wa kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha sai ka manta su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau za a manta da kai. Wa zai manta da shi ne? Na'am, waye zai manta da shi? Kai dai ba za ka iya faɗa ba ai ko? Ya wato don haka wannan mantuwar shine barin su. Lokacin da suka bari abin da aka faɗa musu, to sai Allah subhanahu wata'ala sai musu talala, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, wanda wannan haka Allah subhanahu wata'ala yake kamun sa. Wa umli lahum inna kaydi matin, wa umli lahum sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala yace za mu dinga jinkirta musu har zuwa lokacin da za mu kama su lokacin da ba su sani ba, wanda wannan shine yadda Allah subhanahu wata'ala yake kamun sa. Shi yasa a can ƙarshen Ali Imran ne ko yace la yaghurrannaka taqallubul ladina
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah subhanahu wata'ala yace la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada ka ruɗu da yadda waɗanda ba su yi imani ba, kafirai, suke ta jujjuyawa a cikin jin daɗin duniya. Da wani lokaci wani sai ya ce za ka dinga ganin su, musamman a wannan zamanin na social media, sai ka ga wani ya zo ya kafa kyamara yana cewa to malamai su dinga ce mana a yi addu'a, a yi haƙuri. To me yasa a koki malamai su dinga cewa ai saboda fasadin da ake yi ne a nan shine Allah ya jarrabe mu da kaza da kaza da kaza? Ka je Lagos ka ga irin fasadin da ake yi, Ka tafi Port Harcourt ka ga irin fasadin da ake yi, ka je Los Angeles ka ga irin fasadin da ake yi, ko? To su ne yasa ba a yi musu ba, mu ake mana? Ana samu?
Sosai.
Sai ka ga kamar he is making sense. Ba wani sense da yake making, shiririta ne waɗannan. Kai Allah subhanahu wata'ala yana jarraba ka, ai akwai sauran imani a tattare da kai. Su kuma waɗannan gaba ɗaya babu gulob ɗin, ai gaba ɗaya su babu sallamun ne. Don haka su ne la ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada ya ruɗe ka wannan abin da suke yi, mata'un qalilun, ji daɗi ne na ɗan lokaci. Shi kuma mata shine ma yutamatta'u bihi thumma yazul. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a wajen siffanta jin daɗin lahira da jin daɗin duniya sai ya kira su da suna daban-daban. Jin daɗin duniya ne mai sunan shi? Zuyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Kaga ita su waɗannan duka abin da aka lissafa mata'ul hayatid duniya ne, shi mata'u ne. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, mata, wal banina, ya'ya, wal qanatiril muqantarati, dalalu da daloli da nerori ko, wal khaylil musawwamati, mota manya manyan motoci na hawa, wal an'ami wal harth, da kayan daɗi na kayan marmari da kuma na dabbobi, duka wannan ya ce mata'ul hayatid duniya. To shi kuma mata ma yutamatta'u bihi thumma yazul. Baka taba jin a cikin Alqur'ani an kira daɗin aljanna da sunan mata.
Ah, ina.
In ka ji mata, qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar.
Fa inna masirakum
In ka ji mata, to dan kaɗan ne, ma'ana a ɗan ji ɗan kaɗan, daga baya kuma sai a koma me? Zuwa wuta. Sai ce wallahu indahu husnul ma'ab, ma'ana na lahira shine mai dawwama, na lahira shine mai dawwama. Shi ita ko shi kuma jin daɗin aljanna, Allah subhanahu wata'ala na'im ya kira shi, fi jannatin wa na'im, fi jannatin na'im, fi jannatin wa na'im, shine wanda baya yankewa. Yace la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. So dan haka kai abin da aka yi maka tanadi, tunda kai mai imani ne, shi yasa in kai sai a jarraba ka. Shi kuma already dama ya riga ya sallama, ya tattara, ya kwashe kayansa. Don haka shi ba magana jarrabawa a wajensa, iya nan din ce kadai ai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru. Wannan kai komo din da suke yi, sun yi nan, sun yi can, sun kera wannan, sun kera wancan, kar ya burge ka, iyakacinsa duniya ne. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ita lahira ita ce mafi dawwama. Duk wanda iyakacin jin daɗinsa duniya ne, to ai bai more ba, shiriri ta ce. Wa minhum man yaqulu, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ba shi da rabo a lahira in dai iya duniya ce, in duniya ce ita kadai. Kamar yadda ya zo a wancan hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai za a zo da wanda ya fi kowa more duniya a cikin yan wuta, a tsoma shi a wuta, a ce ya kana tuna zaman ka na Los Angeles da ke gaba gaba ɗaya masa formatting, ba abin da yake iya tunawa. Don haka ba abin burgewa ba ne. Ita duniyar duk yadda ta kai ga morewa, ko ma na ina ne, su ɗin ba sa mutuwa ne? Ba a jarraba su? Ba ku ga irin gobarar da aka yi ba kwanaki a Los Angeles, a California? Su ma ana jarraba su ai. To amma su tasu jarrabawar a haka ma ba kafara bace, saboda su ba koma za su yi ga Allah ba. To amma kai taka idan aka jarraba ka, in kai ba daidai ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya jarraba ka da abubuwa da yawa saboda ka dawo kan hanya. Don haka kada ka ruɗu, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun, jin daɗi ne na ɗan kankani, thumma ilaina marji'uhum, sannan wajen makomarsu ga Allah subhanahu wata'ala take. Kamar yadda mun ya faɗa, ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Kai kuma an yi maka tanadi in kai aiki mai kyau, husnul ma'abi, kyakkyawar makoma, kyakkyawar makwanci. Allah ka azuta mu da aljanna.
Amin ya Allah.
So don haka kada ku ruɗu da masu ire-iren waɗannan tattaunawar, a ce maka ai in dai gaskiya ne, dan zunubin mu ne, me yasa ba a halakar da 'yan Port Harcourt ba? Me yasa ba a halakar da 'yan Los Angeles ba? Ko me yasa ba a halakar da 'yan Jamaica ba, wanda su dukkanin baɗala ma halalci a wajensu, da sauran wurare da suke yawan aikata baɗala? Su waɗannan already sallamannu ne ai, sallamannu ne. Da yaron da yake zuwa masallaci, yana ɗan ƙoƙarin zuwa masallaci, sai ka gan shi ya ratse Ya tafi wajen mutanen banza, da kuma mutanen banzan da sun samu saba dama su ba sa zuwa masallaci, in lokacin sallah lokacin suke babban moli su ta bushe bushen su. Idan ka ga yaron da yake zuwa masallaci ya tafi wajen su so ɗaya, za ka nemo yaron ko su manyan? Waɗannan ai su sun riga sun girma ko sun yi nisa. Wannan ɗan ƙanƙani shine wanda zaka giyo, shine yake da sauran gulab ɗin da kake tsammanin zai iya karkatowa. Dan haka la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Sai Allah subhanahu wataala anan yace: falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu, har sai sun yi farin ciki suna ganin cewa abin da suke kai ko abin da suka samu ya ishe su, akhadnahum baghtatan, sai Allah subhanahu wataala sai ya kama su da kama wanda za su yi, fa akhadhahum akhadha azizun muqtadir, inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah subhanahu wataala mai tsanani ne, Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce fa quti'a dabiru
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Fa quti'a dabirul qaumil ladina zalamu. To anan bayan su waɗannan Allah ya kama su bagatatan da azabarsa bayan an musu talala, to lokacin da Allah ya kama su, fa quti'a dabirul qaumil ladina kafaru, sai a yanke lakar waɗanda suka kafirta.
ظلم.
Fa quti'a dabirul qaumil ladina zalamu, sai a yanke lakar waɗanda suke azzalumai. Su wane ne azzalumai anan? Wannan irin zaluncin, babba ko ƙarami? Na'am, babba ko ƙarami? Mun faɗa a karatunmu na shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, akwai zalunci uku ko? Akwai babban zalunci, shirka, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ko ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗannan dukkanin su babban zalunci ne. Akwai zalunci na zaluntar kai, mutum ya zalunci kansa, su ne wa minhum zalimun li nafsihi ko thumma awrasna alqawma thumma awrasna alkitaba alladhina safaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi. Zalimun li nafsihi wannan ƙaramin zalunci ne, ya zalunci kansa, ma'ana yake aikata ayyukan da suke fasikanci ne ko kuma abubuwan da suke sabo ne, aikin sabo ne, wannan ƙaramin zalunci ne. Haka kuma zalunci na uku, ka zalunci wani, ka taba kayan wani ka zalunce shi, ko a matsayinka na jagora ko a matsayinka na wakili ko kuma a matsayinka wanda ya samu dama akan wani ka zalunce shi, wannan shi ma ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shine shirka. To shine anan Allah subhanahu wataala ce faqudi adabirul qaumil ladina zalamu. Wannan irin zalunci Babba kenan, sai aka yanke lakar kafirai.
Babban kenan.
Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ya cika wa mu'minai ni'ima kamar yadda ya faɗa a can, wallahu indahu husnul ma'abi, wallahu indahu husnul ma'ab. Ma'ana waɗanda suka yi riƙo da abin da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai cika musu ni'ima su. Allah ka sanya mu daga cikin su. Za mu ƙara aya ɗaya, Allah rumma.
Mun zo dai matsaya.
Ofacin din yayi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma fakin din mai kyau ne fa.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Su nawa ne a cikin Qur'ani na banda na farkon sura?
Ai to ai.
Sai ka tuno ko?
A ba an gama su ai.
Na?
Ina farkon karatu. Ba sai in ga ci ba.
So masha Allah. So insha Allah ina ganin ya kamata mu dakata tunda Allah ramma ya ce mun samu wajen faki mai kyau, alhamdulillahi rabbil alamin. Da mu ma alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah godiya tsawon waɗannan kwanaki da muka gabatar da karatuttuka. Zan dan yi tafiya insha Allah zuwa gobe. Asalin mai wajen zai zo, sai mai taburma ya nade ko dama wajen na Yawa, gashi na ya zo kenan, masha Allah.
A ya can.
Alhamdulillahi rabbil alamin. An yi baki mai kyau, Allah ta malam. Yawa, insha Allah gobe malam zai dora, in ya yi tazarci ya tafi shikenan, in kuma Allah ya sa na dawo da wuri to sai na dan ƙara taya masa kaɗan insha Allah. So abin da muka karanta ne daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana.
Bismillah.
A malam zai zo yi mana addu'a insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Qul ara'aytum zaka tashi insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ramma yayi fakin mai kyau.
Alhamdulillah. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah ta'ala godiya wanda ya nuna mana wannan rana, rana ta 12 ga watan Ramadan na wannan shekara, wanda ainihin profesa ya gabatar mana da karatu tun daga farkon wannan azumi har zuwa yau. Kuma tafiya ta kama shi ko za ta kama shi gobe, wanda tafi birnin tarayya Abuja don wani aiki. Kuma can ɗin ma in ya je da'awar ake yi.
So muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa ya tafiya lafiya kuma dawo lafiya. Muna addu'a abin da ya karantar da mu a wannan lokaci har zuwa yanzu, Allah ya rubuta masa cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Allah kuma ya gafarta mahaifansa, ya kuma gafarta mahaifanmu baki ɗaya. Akwai waɗanda suka rubuto addu'o'i kamar yadda na zo na samu gaba, tun daga ƙofa mai neman shawara da kuma addu'a, wanda yake neman yadda zai ci gaba da rayuwarsa, da kuma mara lafiya da ta aiko wata dama. Akwai wata 'yar uwa, ita ma tana fama da ciwon kafa, ba ta zuwa wajen karatu saboda yanayi na jinya, da kuma sauran waɗanda ba su da lafiyan, da waɗanda suka aiko da wanda ba su aiko ba, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Muna kuma ta'aziyya ga ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda aka jana'izar sa yau, Malam Garba, wanda yana cikin 'yan uwa masu ƙoƙari wajen zuwa wajen karatu na addini ƙwarai. Mutum ne mai ƙoƙari wajen neman na kansa. So don haka wannan bawan Allah da Allah ya anshi rayuwarsa, Allah ya masa gafara, da sauran musulmi ga baki ɗaya. Sannan muna addu'a ta musamman abin da yake faruwa a yau a duniyar musulmai da kuma abubuwa da ya shafi sharrin Yahudawa da Nasara, Amerika dai da ainihin Isra'il, wanda wannan abu ne wanda yake ya shafi al'umma. Ko ka sani ko baka sani ba, wannan masifa ce babba. Muna fatan Allah ya kwantar da su. Ubangiji Allah ya kawo mana da waɗannan ƙasashe guda biyu, American da kuma ainihin ita Isra'ila. Lalle lokaci ne na addu'a da ya kamata mu yi ta yi, domin wannan abin zai shafi al'umma gaba ɗaya ta musulmi, domin abin a cikin Gabas ta Tsakiya abin yake, sannan kuma wato kowa da abin da yake zuciyarsa. So mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya kashe wannan wuta. Ubangiji Allah ta'ala ya mai da kaidin waɗannan Yahudawa da Nasara ya koma gare su. Allah ya haɗa su da sashen su, su yi ta kashe sashen su. Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu, al'umma manzon Allah muna kubutattu. Muna addu'a ga Allah tabaraka ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka wanda muke shigo wannan goma na tsakiya, Allah ya ba mu ikon mu azumce shi. Ubangiji Allah ya kare mu da lafiya da zaman lafiya. Sannan kuma wani ƙofa da shi ma aka ya shiga cikin hannun 'yan ta'adda, shi ma ina ganin hotunan sai yana ta yawo da shi ma. So wannan abu akwai ciwo ƙwarai da gaske. So wani ya zo yana neman sana'a, wani kuma yana hannun 'yan ta'adda. Allah ka kuɓutar da dukkan wanda suke hannun 'yan ta'adda. Su kuma 'yan ta'addan, Allah ka san su, Allah ba su fi ƙarfin ka ba, Allah ka lalata su. Ubangiji Allah ka wargaza su da dukkan wanda suke goyon bayan su a wannan ƙasa. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausaya sunan ka kyawawa, yadda kake tara mu a wannan masallaci mai albarka, Allah ka tara mu gidan aljanna ka aljanna firdausi. Ya Allah, muna roƙonka, kowa da buƙata tasa ta alheri, mazan mu da matan mu, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ubangiji muna roƙonka, ƴaƴan mu Allah ka musu albarka, matayen mu Allah ka musu albarka, abun hawan mu Allah ka yi musu albarka, hanyoyin neman abincin mu Allah ka buɗa mana, Allah ka musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli sunan ka kyawawa, dukkanin fitina da musiba Allah ka yi mana ita. Allah ka ƙara mana zaman lafiya wannan garin namu da wannan jihar tamu da wannan ƙasar tamu Najeriya. Shugabannin mu kuma Allah ka taimake su, Allah ka shirye da su. Ubangiji Allah ka sanya musu tausayi da rahama a zukatansu. Ya Allah, idan ba masu ba ne, Allah ka kawar mana da su. Ubangiji muna roƙonka, wannan gida na jarabawa na duniya, Allah ka sa mu gama shi lafiya. Allah ka sa bakin wahalar mu gidan duniya. Allah ka sanya mu cikin masu samun husnul ma'ab. Ubangiji muna roƙonka, muna so sunan kai kyawawa. Ubangiji Allah ka sa da mu za a gama Ramadan. Ubangiji ka sa da mu da alkhairai cikin watan Ramadan. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil al kufra wal kafirin wa damir a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwana al muslimin fi kulli makan. Allahumma alayka bil yahudi wan nasara. Allahumma khuzhum akhdha azizin muqtadir. Allahumma arina fihim yawman aswada. Allahumma arina fihim ajaib qudratika ya jabbar as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Innahum la yu'jizunaka bi shay. Ya qawiyyu ya aziz ya zal jalali wal ikram. Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma aminna fi hadha al balad waj'al hadha al balada aminan mutma'innan wa sa'ir bilad muslimin ammatan ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma taqabbal minna salatana. Allahumma taqabbal minna du'aana. Allahumma taqabbal minna salih a'malina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala musafiran illa sallamta, wala musafiran illa sallamta, wala sa'ilan illa a'taita, wala sa'ilan illa ajabta, wala maitan illa rahimta, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa antana ala qada'iha wa yassartaha lana ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma barik lana fi a'malina. Allahumma barik lana fi a'malina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi tijaratina. Allahumma barik lana fi asfarina. Allahumma barik lana fi jami'i umurina برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم آت رقابنا ورقاب والدينا من النار برحمتك يا ارحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.